الذين تكفرون من تبع كتاب الله بعد قول الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. والله يذكركم أن تعودوا على كتاب الله قبل الموت، لأن الموت لا بد نازل، قد عرفتم ذلك وقد عرفنا ذلك، لأن الموت نازل لعالم وجاهل وغني وفقير ومسلم وكافر وكل جروح. من هنا أقتصر هذه النصيحة لكي ندخل في هذه الرسالة التي نقدمها في كل سنة مرتين، ونسأل الله أن يحمي المسلمين عن هذه الأوادي التي نواجهها في شرق نيجيريا وغربها، ونسأل الله أن يعفو عنا على هذه المصيبة. ومن هنا أقول لكم والسلام على من اتبع الهدى. Ya ƴan uwa musulmi, yau yana daidai da 16 ko? 16 ga watan 8, Ogas. Allah ya ara mana lokaci, da dai abin kamar ba a yi ba, to mai abin dai ya kaddara za a yi. A wannan lokaci zuwa na gaba da muke fuskanta zuwa ƙarshen rayuwarmu, Allah kai mana taimako ya zama mun gurfana gabanka da wannan littafi da ka aiko manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan littafi. Kuma kafin mu shiga karatu, muna godiya ga Allah, wannan littafi da Allah ya aiko manzansa da shi, kuma ya zaɓe mu kamar yadda na karanto aya, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Dan Allah ya zaɓe ka, ka daina jayayya da Alƙur'ani, zaɓin Allah ne. Ka samu kanka kana ganin Allah kaɗai ya isa ya tsara addini, wannan zaɓin Allah ne. Ga su nan barkatai da ba su samu wannan zaɓin na Allah ba, sun ɗauka Allah shine abokin faɗarsu. To da farko muna godiya ga mahalicinmu da ya mana wannan baiwa, sannan wannan goron sallah da za mu gabatar a yanzu haka a wannan babbar sallah mai taken jiran gawan shanu. To kila Bahaushe mazaunin gari bai san me ake kira, za mu maka fassarar wato jiran gawan shanu. Shanu ne wanda sun san cewa makiyayi yana saro, ya salamu. Sun san cewa makiyayi yana saro musu wannan gawo. To idan shanu suka zo gindin gawan, ko da mutum a sama ko babu a sama, sai su tsaya suna jira ne ke faɗo su ci, ko yayan su faɗo. To lokaci ba ina ga sai dai dabbar ta faɗi ta mutu a wurin dan ba mutum a sama. Wannan shine jiran gawan shanu. Abin da ya sa muke wa taken wannan goron sallah jiran gawan shanu shine akwai abubuwa da ake yawo da shi da dama. Ya salam. Akwai maganganu da ake yawo da su da dama cewa akwai mahadi yana nan tafe. Malamai sun ɓoye gaskiyar yadda lamarin mahadi yake, yanzu kuma dama shi Ƙur'ani yakan leƙa kowane lungu, hantsi ne. Yanzu kuma za mu yi maganar abin da malamai suka ɓoye a kan harkar mahadi, kuma shi ne risala inda ta faɗa a yau. Kaga wani yana nan ba zai aikin Allah ba sai mahadi ya zo, yana mai kenan? Jiran gawan shanu. To yanzu za mu magana mahadi kamar yadda malamai suka faɗa, sannan mu shiga Ƙur'ani mu ji menene mahadi kuma kamar yadda Allah ya faɗa. To ya Allah ka taimaka mana a daidai wannan lokaci tare da miƙa godiya ta musamman ga DPO mu na wannan area na Ungogo da kuma dagacin mu wanda tsakaninmu da shi sai fatan alkhairi, Alhaji Mukutari Alkadawa, da dukkanin masu unguwanninsa mune musu fatan alkhairi. Ƙur'ani naku ne. Dan duk wanda na ce DPO, in dai musulmi ne na Ungogo, na ce ai kai ba ka ƙaunar Ƙur'ani, ba za mu shirya ba. Ashe kaga Ƙur'ani na DPO ne. Idan na ce da mai girma Kada ba ka ƙaunar Ƙur'ani, ba za mu shirya ba, ashe Ƙur'ani nasu ne tunda su musulmi ne. Ko musulmi ka san dama yana ganin darajar Ƙur'ani. Kamar yadda suke ganin darajar Ƙur'ani, mu ma muna ganin darajar ku. Duk wanda bai ganin darajar Ƙur'ani, mu kuma ba ma ganin darajar sa. Nakan faɗi cewa gara alade da shi ma wani lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna godiya gare ku dalilin zaman lafiya da adalci da kuke wa almajiran Ƙur'ani. To, an kammala aikin hajji a daidai wannan lokaci, amma kafin mu shiga ɗan abin da za mu tattauna shine Akwai wasu abubuwa da suke bullowa yanzu ya jama'a. Idan kana kallon al'ummar da ke gabatar da aikin hajji, sau da dama za ka ga cewa kusan yanzu rabin aikin ya koma ɗaukar hoto a wajen aikin hajji, kuma kila za a gaskata ne. Bukatar mutum ya raba wajen wani balarabe ya ɗau hoto tare da balarabe ya dawo ya riƙa cewa wannan larabawan ɗakin mu ɗaya. Ya je Arfa ya ga wasu irin mutane kawai ana aikin Allah ana ambatan Allah, shi kuma yana ɗaukar hoto a Arfa. Akwai matsala jama'a. Kaga ka raba lokutan, maimakon completely wannan lokutan so ake kai ne, so ake kai aikin Allah, sai rabi ya zama ɗaukar hotuna. Akwai hadari a cikin wannan abubuwa. Kuma abin nan yaɗuwa yake, za ka ga wani lokaci ko mutuwa aka yi a gindin kabarin ana ɗaukar gawa ana ɗaukar da shi ba abin da ya dame shi ba, ya tunanin gobe shi za a rufe a gurin. Ɗauke-ɗauken nan fa a yi a hankali kada ya ɗauke muku imani. Akwai matsala a cikin wannan lamari jama'a. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma da Allah kar manta akwai wani bawa Allah mai buƙatar wani karatu da muka yi an tsallame shi an rasa. Da Allah wanda yake da shi ya zo ga kusa da kwamfutar nan, da Allah ya tura wani karatun da muka yi na goron sallah wanda ake kira awon igiya. Da Allah wanda yake da shi ya ɗan taimakawa, ana ta neman shi. Shi kenan ma an same shi mai kwamfuta. Sauran ka bayan sadaka. To ya Allah ka taimaka mana a wannan lokaci da za mu gabatar da wannan goron sallah mai taken jiran gawan shanu. Kafin haka za mu fara da ayoyi guda uku wanda Allah yake tambayar duniya. Ba mu ne muke tambayar duniya ba. Qul hal min shurakaikum.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي فما لكم كيف تحكمون.
Ya al'umma, kafin wannan aya ko kuma waɗannan hadisai da za mu karanto, ya kamata ku yi wa kanku adalci. Ba wai muna yin wannan dan mu ci mutuncin wasu mutane ko tozarta wasu mutane ba ne, a'a, muna da garantin cewa wani ko za ka ba shi arzikin Kano duka, in kan ce ya gaya maka sunan littafin da aka yi maganar Mahadi, ba zai iya gaya maka sunan littafin ba. Kaga an tafi da tunaninsa da imaninsa yana jiran Mahadi, bai san me aka faɗa kan Mahadi ba. Wannan shine dalilin karatun da za a yi. To yanzu ga Allah yana tambaya, kuma duniya yake tambaya ba al'ummar da suka taru a wannan guri ba. Wai hal min shuraka'ikum, wai daga cikin abokanan tarayyar taku da wanda suka riƙe mutane da wanda suka riƙe aljanu da gumaka, hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqqi, akwai wanda ya isa ya shiryar da duniya akan gaskiya? Tambayar da Allah ke yi kenan. Idan ma akwai wata amsa da wani mara kunya zai ba Allah cewa eh wani zai shiryar da shi akan gaskiya, sai Allah ya ce da annabi ne qul qulillahu, ka gaya musu Allah kaɗai ne ya hadi lil haqqi, wanda yake shiryar da al'umma kan gaskiya. To ta wata hanya Allah ke shiryar da mutane? Babu wata hanya in ba hanya alqur'ani ba. Saboda ka ba Allah amsa, eh bayan Allah akwai mai shiryarwa. Sannan tambaya ta biyu da Allah ya ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum hal min
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض.
To ka san shi Allah duniya yake wa ƙalubale, ba iya mutanen da suke gurin ba. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya duka, sarakunan ku da talakawa, masu kuɗi da matalauta, maza da mata, ‘yan boko da waɗanda ba ‘yan boko ba da ‘yan Arabiya, waliyai da ma wanda ba walin ba, duka Allah ya haɗa ku ana. Yace ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya muku, wai hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mai halittar wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas samawati wal ardi, wanda zai iya azarta ku idan Allah yake ya daina ruwa, ya daina muku tsiro, ya zai nade kasarsa, zai nade sama, akwai wanda zai kawo wata saman ya shimfiɗa yin ruwa? Akwai mai kawo wata ƙasar ya shimfiɗa bayan Allah? Allah yana tambayar duniya, idan babu to ba wanda ya isa ya sa wa Allah hannu kuma addini. La ilaha ta ji zancen. Ba wanda zai tsara doka ta gaskiya sai shi kadai. Fa'anna wai ta yaya ake juya ku a karkatar da ku a jirga ku ɓangaren da ba ɓangaren da manzon Allah ya zo da shi ba ne? Sai ta fa gairin lahi asabi haka bai shi annabi.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Sai manzon Allah an dame shi da tattaka, kawo kaza, yi mana kaza, ka zo da kaza, zo da waƙa, sai a fagairin ba yanzu ko a wajen wani Allah aka ji haka man zan nemo a matsayin nemo hukunci in bar Allah. Wannan mazantan da manzon Allah ya yi, kuma duk duniya wanda ya ƙaryata manzon Allah ya yi wannan, to ya yi ridda, ya bar musulunci. To waɗannan ayoyi da Allah ya tambayi duniya, ka kawo mai azurta ka bayan Allah, ka kawo cikin abokanan tarayyar ka wanda zai ɗora ka hanyar aljanna in ka isa. To wannan ita ce shimfiɗa da ayoyi ƙwaya uku da za mu dan labarin hadisan da yawa za mu shiga ciki. Hadisin farko, menene mahadi ko wane ne mahadi? Kun san a yanzu wasu dama sun yi tsalle, wani 19 yana nan yana cewa shi ne mahadi ya fito. Hatta da mutane yake yin illa ma sha Allah ko sun yadda kuma shi ne mahadi. Yana nan yana yawo, kuma da yake ya wato shedan ya shafa masa turare irin nashi, ka duba yadda yake yawo a motoci na alfarma, ya ce shi ne mahadi, kuma ba mai ce masa uffan, ba mai zagin sa, ba mai cewa bai ƙauna annabi, sai ka karanta mutane alqur'ani. To yau daga nan za mu kulle bakin mu da ki bakin ya yi jini, mu hana shi abin gogewa a kan mahadi kuma. To za mu fara da hadisin Sa'id al-Khudri. Yace sa'alana nabiya, ya ce mun tambayi annabi anil mahadi, wai mahadin nan ya yake ne? Faqala, sai aka ce annabi ya ce inna min ummati, aka ce annabi ya ce inna min ummati al-mahdi ya kharuju. Aka ce annabi ya ce mahadi zai fito daga cikin al'ummarsa, ya ishu kamsan, zai yi rayuwar shekara 5, au saba'an, ko shekara 7, au to ba za dai mu wuce ba, za mu kawo wata aya ƙwaya ɗaya cikin Qur'ani wadda Allah ya ce wannan zancen ba daga bakin annabi ba ne, ƙarya ne. Walau basara Allahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Ka je ce walau harfin taqdiri, inda a ce basada Allahu rizqa, Allah zai yalwata ya sauƙaƙe arziki, kowa mai kuɗi, maza da mata kowa kuɗi, yara da manya kowa kuɗi. Kai ka san mata matar taka sai ta fi ƙarfinka, ba za ka zauna lafiya ba. Sai Allah ce da ashe za mu bai da kowa mai kuɗi, me zai faru a duniya? Labagau fil ardi, da ta'addanci za a yi a doron ƙasa. Sai Allah ya ce walakin, menene ma'anar istidraki? Sai dai yunazzilu bi qadarin, Allah yana bajet gwargwadon abin da ya ga dama. Wani ya tura masa dukiyar shi kansa bai san iyakacinta ba, wani kuma ya tura mai talaucin da bai san yadda zai da shi ba. Haka Allah ya raba rayuwar. To sai suka ce wai idan wannan mahadi ya zo ya hukumu bi kitabillah, kauli na farko sai aka ce zai zo ya hukunci bi kitabillahi was sunna, zai hukunci da alqur'ani da sunna. Wala ya da'u sunnatan illa aqamaha, duk wata sunna da aka ce ai aiki da ita ba zai bata ba, dole sai ya sa mutane tsiya tsiya sun aiki da ita. Kaga wanda ba sa yawo da gemuna duk bala'i su sai sun yi gemu, wai in mahadi ya zo. Wanda bai sa rawani duk bala'i sa sai ya sa rawani. Kaga fa kin sa waɗannan ƙaryata hadisi ne. Makanta ce kawai take sa mutum yake maka ƙaryar baka ƙaunar annabi kana ƙaryata hadisi. Duk ɗan da ke duniya ka kalle shi ka ga na farko akwai rawani a kansa, akwai gemu a kansa? To sanda kuma yawo da sanda sunna ce aka ce ta annabi, mutum nawa ke yawo da ita? Shi yasa Allah ya ce wala wai sai aka ce Allah ya ce, a sai aka ce hadisin ya ce zai sa mutane dole su tsaya kan sunna, kuma zai yi aiki wala bid'atan illa qam'aha, ba wata bid'a da ake a doron ƙasa sai ya zo ya murkushe ta ya hana. Zai hana makaɗa kiɗa, zai hana masu rawa rawa, zai hana masu ihu ihu, zai hana kowa. To a nan muhallin shahid a nan a matsayinka na mai hankali, manzon Allah bai bar makaɗa ba a duniya, bai bar yan bid'a ba a duniya. Ashe me ake nuna mana kenan? Shi wannan yana da matsayin da ya fi na manzon Allah kenan. Manzon Allah ya bar kafirai, ya bar munafukai, ya bar makaɗa, ya bar yan bid'a, ya bar shegu, ya bar kowa a duniya. To ya akai mahadi zai zo kuma a ce a zamaninsa babu waɗancan? Shin shi ya fi annabin ne? Sai aka ce wakila wani ƙaunin kuma ya da'u bidinin jadidin, aka ce ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da sunna, zai zo da sabon addini kar wanda manzon Allah ya zo da shi ya zo isaya.
Jama'a, ku kalli wannan labarin fa. Nan ma bai kamata mu ce ba, mu karanta al-yawma akmaltu mu ji.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wannan aya yaushe ta sauka ne, jiya ko yanzu? Kaga manzon yana raye, Allah ya saukar da cewa al-yawma, daga yau kawai, akmaltu lakum dinakum, duk wani wahayi mun kulle shi, da mai neman ka kawo kaza, ka kawo mala'iku, ka zo da kaza, mun kulle, wahayi ya kare. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku musulunci ya zama addini. Duk wata ƙungiya Allah bai yarda mata ba. To yau sai aka ce Mahadi zai dawo da sabon addini, Qur'ani ya yi expire, hadisi ya yi expire, fiqh ya ta yi expire, kai ma malamin ƙungiya ka yi expire, baka san komai ba, ka zama fasiki. Ka yarda da wannan labari kai? To bari ku ji kuma wata tubka da warwara. Wakila wani kaulin sai aka ce a'a, ya hadimu masjidal haram, in ya zo zai fara rushe masallacin Makka, sai ya wuce Madina ya rushe masallacin Madina, wala yubqa masjidan wahidan ala wajhil ardi illa hadamahu. Aka ce to har masallacin unguwar ku in ya zo sai ya rushe shi, wai dan yan iska ne a ciki. Ka ji mahadinka da kake jira. Kuma haka malaman suka faɗa, muka ga cewa bai kamata ba, duk irin zagin da za ka yi mana za mu gaya masu hankali cewa wannan fa ƙarya ce, Yahudi ne ba. Ko kuma kai ma ka da yanzu duk masallatan da ke duniya na 'yan iska ne, to ka jira mahadin. Me yasa ba sa faɗa mutane irin wannan? Wannan ƙaulin na Rafiba kenan. Su kuma ahli sunna sai suka ce a su dai in nasu ya zo zai raya alkitabu was sunna. Rigima sabuwa kenan. Wannan littafi da kuke gani hannuna, duk karatun da ake a cikin sa ake yi, kila ma bai taɓa ganin shi wani yau. Ga sunan zama Aliyu.
Ban san shi ba.
To ba za ka san hanyar aljanna ba ke. Sunansa Haƙiƙa. Kuma zan kawo hadisi a Muslim, zan kawo a Haƙiƙa, zan kawo a Ƙa'id, zan kawo a wasu littattafan ma kuma daban. Sai aka ce to yanzu gashi ya zo zai rusa masallaci, sai muka duba littafin manzon Allah Qur'ani, sai muka ga Allah cewa man zalamu mimman mana ko
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
To mahadi, ka ji abin da Qur'ani ya faɗa. Ya ce wa man azlamu, ba mafi kafirci da fasikanci fiye da mimman mana a masajidan lahi, wanda zai hana masallacin da za a yi wa Allah ibada. Duk fasikin mai hukunci ko mai mulki ko mai kuɗi ko jahilin gari ko zaune gari banza da yake ganin cewa zai hana gina masallaci, wannan mutum fasiki ne, arne ne kuma. To yau sai aka ce ku jira Mahadi in ya zo zai rushe masallaci, don wai masallatan yanzu na 'yan iska ne. A ta nan fa faro, ina hankalin ka yake? Masjidar Haram ya faro, zai rushe Ka'aba ya koma Madina, sannan ya zo Rijiyar Lemo, ya zo titin Jajira, nan kuma ya nan uwa ta fi ƙarfin sa, wallahi wallahi ta fi ƙarfin sa.
Gaskiya ne.
Ku dubi yadda Allah ya ce ko a yanzu mutum ana yunkurin gina masallaci ya ce ba za a gina ba, ya zama fasiki. Wai kuma mahadin da kake jira wai zai dawo rusa masallatan kuma. Ku daina wai tunanin wani wai jahilai za su zage ku, za su ce kaza. Wallahi in ba ku gaya musu gaskiya ba, tsinuwa Allah ta fi zagin duk mutanen duniya duka. Amma kila kun taɓa jin haka mahadin zai zo yi? To sai hadisin mu na gaba. Ku saurari, ku riƙa kula da toka da warwara sosai. Sai wani hadisi sai zo ce kai a waccan magana ta rusa masallaci a aje ta, idan ya zo ya amurul masajida zai raya masallatan ne kuma ya inganta su. Ka je ta toka da warwara kuma. Sai aka sake dawowa aka ce ƙala Rasulullahi, manzon Allah ya yi magana akan almahadi, shi mahadin nan da zai zo ya ce minna ahlul baiti, daga cikin mu ahlul baiti zai zo, amma yuslihuhu Allahu fi lailatin, zai zo a tantirin dan iska, a dare ɗaya Allah zai mai da shi mutumin kirki. A ilan kuma wakila wani kaulin sai aka ce a dare ɗaya yayi yawa, yuslihuhu Allahu fi sa'atin, cikin awa ɗaya Allah zai mai da shi mutumin kirki, amma a tantirin dan iska zai zo.
To waye mai rushe masallaci ka kumanta ba? Wa ma nazalamu ne ai. Saboda haka ya al'umma, wannan abubuwan da kuke ji malamai kwata ba sa gaya muku gaskiyar ya lamuran yake. Amma zan zo kafin zo kan Qur'ani, za mu ji me yaya Qur'ani yau mahadin uwar watsi da dakuwa da tsinuwa ma tukunna. In dai wannan shine mahadin da zai zo rusa masallaci ne. Ko mutane kin su da Alqur'ani jama'a ya wuce duk tunanin mai tunani. Duk tunanin mai tunani kusan daga lokaci zuwa lokaci, ba wai magana a karanta shi su karyata ba, a'a maganar a yi masa wulaƙanci na galabi. Ga bakona nan Malam Basiru ne da magaran, ina jin ka haka sunan yake. Ya turo min sako a waya cewa limamin wani gari, ka san bana an ce wake bai tsada ba, amfanin gona bai tsada ba. Wai aka ce masu kuɗi sun zo sun samu limamin masallacin juma cewa ya musu addu'a dan Allah ya cada wannan kaya su yi tsada. Da ya ce a kawo ƙur'anai guda bakwai, ya tafi bayan gari ya gina ya binne ƙur'anan guda bakwai. Ta haka ne wake zai tsada. Guda 13 ko? Ka ji da malam guda ya karɓe, kun ji ma wanda aka karɓe tare da shi. Guda 13 ashe ba bakwai ba. Yanzu dan girman Allah akwai mutuntawa ka je kai rami ka binne alƙur'ani, wani irin nau'in najasa zai zo gurin sai Allah.
Inna lillahi wa inna
Wai a idan aka yi hakan ai kayan zai tashi ya tsada ko? Masu kuɗi su bashi kuɗin addu'a. An binne littafin Allah. To binnewar kala biyu ce. Ai yanzu ma an binne wa musulmi littafin Allah, an cuce su, an mai da su ba su da hankali, an ce littafin Allah ma batarwa yake. Kaga da waccan binnewar da wannan da kake kallo wace ce ba wace ce ba ne.
Wannan da mafi matsala.
Kuma sai a bi shi sallah wancan limamin juma'a sai a ce ba za a ba. Shi yasa izgilancin da ake wa littafin Allah. Kuna jin wannan? An ce zai zo ɗan iska a cikin awa ɗaya Allah zai gyara shi. Sai mu shiga hadisin Muslim. Ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tabbata ba hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Wata sabuwa ce. An ce kiyama ba za ta tabbata ba sai an rasa mai faɗin sunan Allah a duniya saboda iskanci. Mu kuma ga Qur'ani ya ce mana wallahu khalaqakum fa minkum ko
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Har duniya ta tashi. Huwa allazi, Allah shine wanda khalaqakum ya halitta ku, fa minkum daga cikin ku akwai wanda ya zama asararre ya zama kafiri. Wa minkum daga nan har duniya kuma akwai muminin. Duk yadda duniya ta kai da iskanci sai an samu muminin Qur'ani. Wai kun ji wai ba zai zo ba sai an rasa mai faɗin Allah ma a lahira. A duniya. Kala Rasulullah ta ka ce to ga wani hadisin manzon Allah ya ce mahadimin ummati daga cikin al'umma ta ga yadda za ku gane shi. Ajalat jabha aqalal am. Idan ka gai zaka gashi da gezar gashi ya sako ya wuce goshinsa ya zo wajen ido. Sannan kuma za a gashi da dogon hanci, shine alamar mahadi. Rashin hankalin fa iri iri ne. Kuma sai hadisi ya ce yamla'ul arda qistan, in ya zo zai cika duniya da adalci. Shin annabi da ya zo duniya shi ya cika ta da zalunci ne? Ko abin ya gagari annabi ne, annabi ya kasa cika duniya da adalci sai mahadi ya zo. Irin wannan tufka da warwarar ina ga sai da lokacin da ya fa ku ji abin da kuka ji. Shi yasa Allah ya yi gaskiya da ya ce afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن ولو أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Am ala qulubi. Ita ma ban ji ta ba wancan ɗin nan da ake nema yanzu. Yace wai afala yatadabbaruna alqur'ana, mutane ba su bin diddigin Qur'ani, am ala qulubin aqfaluha, ko a zukatan nasu akwai irin makullin nan na munafici sun ji sun kine. Kaku akwai munafici. A yanzu duk mai cewa Qur'ani na batar da kai daga jahili sai munafiki. Wannan garanti ba su da wani abu, ko dai ka same shi jahili ne ko munafiki. Ya Allah zai aiko Annabi Muhammad da Qur'ani a kusan ma da hankali, a kusan ba da tunani, a ce wai mai karanta Qur'anin ne ba cikakken makiyin annabi, ai baka da hankali ai. Allah bai ce mana walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu ma zaka.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء.
Da Allah in ka koma gida ka je ka tambayi malamin ka yi maka fassara wannan aya. Yace wa laula fadlullahi alaikum ko alaika ne? Alaikum. Ba dan wannan kyautar da Allah ya yi muku ba ta Alqur'ani, ma zaka minkum wa rahmatuhu da jin kansa, ma zaka minkum min ahadin abada, duk duniya ba mutumin arziki in dai ba Qur'ani ba. To yau kuma ka bi Qur'anin an ce kai ne ba mutumin arziki ba, da Allah ilimi ke magana ko hauka nan gurin?
Hauka ne.
Allah ne ba ce ba dan ma Qur'anin ba duk duniya ba wanda zai zama mutumin kirki. Ashe ta ina ake zama mutumin kirki in ba ta Alqur'ani ba? Yau kuma an zo an ce shi ne ma na ƙin annabin. To ku saurara da kyau ku ji mahadi kuma yadda zai zo. Kuna dai riƙe baya duka. Dan ya zo ku shaida shi. To, laqad tara shuyukhu shi'a, ɓangaren shi'a su kuma sai suka yi bayani cewa bi anna mahadihim almuntazar, mahadinsu wanda ake jira idan ya zo yuhyi Ababakar wa Umara, in ya zo zai raya Abubakar da Umar ya ci ubansu. Ku biyo mu ku ji mahadin da take yi wa addini wulaƙanci da gwara kan mutanen da suka ba Alƙur'ani. Bari in gama ma hadisin. Wai idan ya farfado da Abubakar da Umar, summa ya salibuhuma, bayan ya ci musu mutunci sai je ya rataye su ala jiz'in nakala, a kututturen dabino, wa ya qatuluhuma kulla yawmin alfa qatala. Kullum sai ya kashe su so 1000, in ya kashe su ya dawo da su ya sake kashe su sai ya yi 1000. Mahadin kuma da kuke jira ne zai yi haka. Sannan in yayi haka daga ƙarshen lamari sun ma yaslibuhuma ala shajara, sai je samu bishiya wai ya rataye su. Shi yasa kake jin Yahuda sun haɗa su rigima, yan Shi'a na zagin sahabbai. Wallahi azimi, idan har suna zagin sahabbai, duk fasikin da aka karanta Qur'ani ya ce kala kata, gara ma mai zagin sahabban dan shi Allah ya zaga. Duk fasikin da ke ce da Qur'ani kala kata, shi fa Allah ya zaga. To yanzu dai ku kuka rubuta laifin mu karantawa. Wai idan ya gama musu wannan kisan sai je ya rataye su a bishiya, sun mai amur riya sai ya kira iska. Fatansifahuma fil yawmi nasfan, sai ta shekar da su a duniya shekarwa. Qala al mufdilu, sai malam mufdil ya ce ya sayyidi azalika akhiru azabihima, ya ce to yanzu in kai musu haka shikenan lahira sun tsira ko ba su da wata azaba? Qala sai ya ce hai hata ya mufdilu, ya ce ki kanka wannan so mun taɓa ne kafin su je lahira. Mahadin fa da kuke jira. Ku kalle da suke zagin sahabban, su zagi Allah, su zagi Qur'ani, su zagi Annabi, su ce sama da ƙasa ba mai san Allah ko Annabi in ba su ba. To wai yanzu a wannan zantuttuka wai mahadin nan aya zai zo ne? An ce a ɗan iska, an ce a mutumin kirki, an ce a mai rusa masallatai, an ce zai zo ya rayar da Abubakar da Umar ya ci ubansu a duniya. Da Allah to wai aya lamarin nan yake ne? Ya lamarin yake ne? Ku kalli Alƙur'ani fa, ku duba yadda Ƙur'ani yake magana cewa wai mutanen nan ina hankalinsu yake. Ayan nan da muka ja, ka je kai nazarin ta, afala tadabbaruna alqur'ana, wai ba su bin diddigin Qur'ani? Ya jama'a, Qur'anin ma haka yake ne? Sai aka ce wakila wani kaulin sai aka ce to ku kalli ma kafin wuce wannan, an ce zai raya Abubakar da Umar ya musu bala'i ko? Sai Allah ya tambayi duniya ya ce kul man yuhyil izama.
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Wani ba ta wanda ita ne. Kala ya ce man yuhyil izama, Allah ne ya ce wane ne ya isa ya raya kasusuwa bayan sun lalace a cikin ƙasa? Sai aya ta ce mai kul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka gaya musu duniya sama da ƙasa ba wanda ya isa ya raya matacce in ba Allah da ya kirkiri wannan halitta ba. Sai aka ce ga mahadi zai zo ya da wasu. Kun ga ya karɓi matsayin wa kenan? Shikenan. Sai aka ce ya kharju min al-mashriqi, kuma zai kullo daga gabas wajen Hadeja. Wa ya kharju, wakila wani kaulin sai aka ce ya kharju min surdabi Samira, zai fito daga wani kogo da ake kira Samira, ba daga gabas ba ne. Yana nan yana bacci a ciki, ran da ya tashi za ku gane ba ku da hankali a duniya. Wa an Ali A ruwaya Ali sai aka ce kala Rasulullahi, manzon Allah ce law lam yabqa min ad-dari illa yawmun yab'athu Allahu rajulan minna. Yace wai da duniyar za ta tashi gobe saura yini ɗaya, to sai Allah ya taso da Mahadi yayi wannan rashin mutunci. Ya cika duniya da adalci kama muli jawran, kamar yadda aka cika ta da rashin mutunci. Wai matsayinsa ya kai matsayin annabi, annabi sai da ya bar duniya da marasa mutunci fa. Ku riƙa tuna wannan karatu. Ya bar duniya da munafukai, ya bar ta da kafirai. Yau Mahadi wani matsayi ya samu wajen Allah zai zo ya bar duniya kowa? Ka ji faɗa za an ce ba za ta tashi ba a hadisin Muslim sai an.